Za mu zo mu ji sunanka da matsayinka.
Sunana Aliyu Yusuf Aliyu, ni ne shugaban sashen wayar da kan mutane na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, ofishinmu na jihar Kaduna.
To, so da dama ƙorafe-ƙorafe suna tasowa da dama, ko mutanen suna so su gan ku, komai daga an ce za a ce za mu je wurin kare haƙƙin ɗan adam. Shin ma tun farko idan ina da ƙorafi, wace hanya zan bi har in same ku in kawo ƙorafi na?
Alhamdulillah, kamar yadda ka ce, ofishinmu dai kyauta ne aikin da muke yi a ofishi na gwamnatin tarayya wadda take biyan mu albashi, so ba mu karɓan kwabo daga dukkanin wani da zai kawo ƙara. Kuma ofishinmu na nan jihar Kaduna. Idan ka zo akwai ɓangaren sashen shigar da ƙorafi, za a bincika a ga wani ƙorafi ya faɗa, cin zarafin mata ne ko aiki ne an sallame ka ba bisa ƙa'ida ba, a'a kila an ƙwace maka gida ne ko fili, ko kuma wasu ƙorafe-ƙorafe da suke da alaƙa da tauye haƙƙin bil'adama. So su wayannan jami'an namu da suke shigar da ƙaran za su diba su sanya shi ɓangaren da ya kamata. Bugu da ƙari, akwai ƙorafe-ƙorafen da ba mu da hurumi a kai, amma gwamnatin tarayya ta ba mu dama mu ɗauka sai mu tura ma hukumomi wanda suke da ruwa da tsaki akan irin wayannan ƙorafe-ƙorafen. Wannan shine a taƙaice.
So da dama mutane ga sun taso, in abu ya same su, jami'an tsaro su kawai suke fuskanta. Akwai yiwuwar cewa sai sun je gurin jami'an tsaro, ko suna dama duk ƙorafin da mutum yake da shi ya zo kai tsaye gurin ku?
Eh, za ka iya zuwa kai tsaye wurinmu, wanda idan muka tura da takardarmu da hatiminmu muka tura ma jami'an tsaro, za su yi abin yanda ya kamata, kasancewan ba kai ka tafi kai tsaye ba. Saboda akwai ƙorafe-ƙorafe wanda a ƙa'ida daman mutum bai kamata ya je kai tsaye ba ya shigar da ƙarar, misali a kotu ko kuma wata hukuma da ke da ruwa da tsaki akan haƙƙin bil'adama. Yana da kyau ya zo ta hukuma ne su shigar da ƙaran a hukumance. Saboda wasu sukan yi kuka cewa idan misali ka kai da kanka kai tsaye, kila kana da alaƙa da wani ma'aikaci a wurin, ko kuma ka san mai shari'an a wurin, so sai a yi tunanin cewa za a iya samun lauje cikin naɗi. Amma idan ya zama ta hukuma ne ta tura kai tsaye, bayan ta gudanar da bincikenta a matakin farko, ta tura ma hukuma da ko kotu a yi hukunci akan abin da kuka binciko. So kaga shi mai shari'an zai samu ƙwarin gwiwa, ba kai tsaye mutumin ya zo ya shigar da ƙaran ba. Shi ma wanda ake ƙaran akan zai samu natsuwa cewa lallai ba wani abu da aka yi na ƙumbiya-ƙumbiya.
Akwai ƙungiyoyi da dama da suke kiran kansu masu kare haƙƙin bil'adama. Kuna da alaƙa da su kuma yardaddu ne, domin idan su ma sun rage muku na aiki ne, kun yarda mutum ya kai ƙara su zo su a kawo gurin ku?
Tabbas akwai ƙungiyoyi na kare haƙƙin bil'adama wayanda suke zaman kansu, ma'ana ba hukumomi ba ne na gwamnati. To amma dukkanin wata ƙungiya mukan faɗa musu kafin su fara aiki, idan an ƙirƙire su, su zo su yi haɗaka da mu, su kawo mana takarda saboda mu san cewa suna nan kuma ga inda ofishinsu yake. Sannan mu riƙa sanya ido mu ga yadda suke gudanar da ayyukansu. In kuma akwai buƙatar mu ƙara wayar musu da kai da kuma ilmantar da su, tunda mu ne da kusan zan ce hukuma babba wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sani. Ofishinmu kusan zan ce dukkanin wata ƙasa da take ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya an umarce ta da ta buɗe ofishi irin wannan namu, sannan kuma ta buɗe rassa a kowane jiha. To kusan zan ce a Kaduna State babu wata hukuma ta kare haƙƙin bil'adama take sama da namu. So duk wasu da suke ƙarƙashin mu, ma'ana ƙungiyoyi, mukan ja musu kunne mu ce ga yanda za ku yi aiki, ko sukan gayyace mu lokuta zuwa lokuta mu je mu wayar mu da ma'aikatan su kai da kuma yanda ake gudanar da aiki, musamman abin da ya shafi kare haƙƙin bil'adama.
To menene kiran ku tun daga maza har mata domin su san cewa a shirye suke domin ku ƙwato musu 'yancin su, ku tabbatar ma da mai gaskiya gaskiyar shi?
Alhamdulillah, kiran da muke ga al'umma shine da Allah, a duk lokacin da kake ganin an tauye maka haƙƙi, kai ƙoƙari ka ɗauki mataki na hukuma. Ofishinmu na nan kyauta ne, kar a ɗauki doka a hannu. Ko muna ba su tabbaci insha Allahu muna yin iya bakin ƙoƙarinmu. Ba adalai ba ne mu, amma muka yi ƙoƙari mu tabbatar da adalci, ba mu karɓan kwabon wani. Kuma muna so su samu ƙwarin gwiwa, ma'ana da suke cewa akan yi jinkiri wurin zartar da hukunci. Akwai ƙorafe-ƙorafe da wanda sai an yi bincike mai tsanani, saboda irin hukuncin da za a zartar kila yana da tsanani. So akan guji kar a kitso da kwarkwata bayan yi hukunci a zo aka cewa kila bai dace ba. So su ɗan yi haƙuri, wasu ƙorafe-ƙorafen mukan ɗauki lokaci mai tsawo muna gudanar da bincike mai yana kyau saboda a yi hukuncin da ya kamata. Wannan shine a taƙaice.